Roƙon shi shine akwai ƙorafin PO da ya shigar yanzu. Yana faɗin akwai wani PO da can baya, a cire shi a gabatar da wannan a yanzu.
Sautin lauya ne da ke tsayawa a kan shari'ar da ke gudana tsakanin iyalan marigayi Albani Zaria da kuma wasu daga cikin ɗaliban Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Tare da alhini da rashin jin daɗi zan yi tsokaci gabanin in sanya muku cikakken tattaunawa da aka yi a yau, wato 11 ga watan 6 miladiya 2026, wanda yau an zauna a kotu domin wato ainihin su ɓangare waɗanda ake ƙara su yi defense, abin da ake ce mai defense, wato ainihin su kawo jawabai da bayanai yanda za ku ji tattaunawa daga bakin lauyoyin dukkanin ɓangarori a cikin wannan bidiyo. ‘Yan uwa waɗanda suke bibiya sun sani akwai wasu dukiyoyi na Albani Zaria waɗanda iyalansa ba su aminta cewa mahaifin nasu ya bar su a matsayin waƙafi wanda ya bari a bayansa ba, wanda wasu daga cikin kuma ɗalibai ko kuma mu ce ana ɗaukan wannan a matsayin waƙafi, haka ya kai ga har zuwa gaban mai shari'a. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ji ƙan malam. Duk wani masoyin malam ba zai ji daɗi akan wannan tataɓurza da ake gudanarwa ba. Ɓangaren malamai ne, ɓangaren iyalai ne, duk ba mu da wani abin da za mu ce dangane da wannan, tunda abu yana tsaye ko kuma yana wato ainihin gaban mai shari'a. Mai shari'a shi zai tabbatar da wannan dukiya ko kuma waɗannan ababe da Malam Albani ya bari, waɗanda 'ya'yansa da iyalansa suke ganin wannan kaya ba ya wannan dukiya ba an wato ainihin batta a matsayin waƙafi ba ne. Su ko wasu ɗalibai suna ganin eh, malam ya bari a matsayin waƙafi, wanda shi ne ya jawo wannan wato ainihin saɓani. Muna fata Allah ya ji ƙan malam. Wallahi babu masoyin Malam Albani da zai so ko ya ji daɗin wannan al'amari. Ni kaina da nake bayanin nan yanzu, wallahi gaba ɗaya ina cike da alhini. Sai in duba, sai in ce to su iyalai su haƙura mana saboda mutuncin mahaifinsu. Sai in duba, sai in ce to su ɗalibai su haƙura su bar musu saboda mutuncin malaminsu. Duk waɗannan abubuwa da suke zuwa zukatana ba kuma ina yi don a'a, don ƙaunar shi malam ɗin ne da kuma rufin asirinsa. Duk da alhamdulillahi dukkanin wani rufin asiri Allah ya yi wa Malam Albani. Duk abin da ya faru kuma ko yake faruwa a wannan lokaci, ni ina kallon waɗanda wato ainihin suke kan al'amarin ne. ‘Yan uwa masu saurare, zan sanya mana cikakken wannan tattaunawa da wato ainihin Freedom Radio ta yi, wanda na ga rubutu na ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin, yanda mai Freedom yake ayyanawa a matsayin waƙafi. Shi ko abu da yake kotu baka da dama ka ce waƙafi ne ko ba waƙafi ba ne ko wani abin da ya kama da haka. Ina ba wa mai wato ainihin ɗan jarida uzuri cewa abin da aka yawaita faɗa shi ya yi amfani da wannan kalma. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya tabbatar da wato ainihin gaskiya, ya ji ƙan Malam Albani Zaria rahimahullah.
Za mu yaye labulen shirin na yau ne da leƙawa kotu, inda za mu leƙa kotun shari'ar Musulunci ta ɗaya da ke zamanta a Tudun Wada a birnin Zazzau, inda aka ci gaba da sauraron ƙarar da wasu cikin iyalan Malam Sheikh Muhammad Auwal Albani su 13 suka shigar, inda suke ƙarar mutum 14 da suke neman kotu da warware zare da abawa kan batun waƙafi da ake faɗin cewa Malam ya yi a yayin rayuwarsa. In mai sauraro zai tuna, a zaman kotun na baya kotu ta sanya wannan rana ce don waɗanda ake ƙara su yi martani kan ƙarar da ake yi. Sai dai kuma ko da shiga kotun sai aka gabatar da wata zungureriyar kundi da ke da shafi sama da 100 gabanin fara sauraron ƙarar da lauyan waɗanda ake ƙara su 10, Barista Kamaluddin Umar, ya yi da'awar cewa ya zama wajibi kotu ta dakata da komai har sai ta wanke wancan shubuha da ke cikin wancan kundi da ke ƙalubalantar hurumin kotu na sauraron wannan ƙara. Batun hurumin kotun dai ya kawo kace na ce, inda daga ƙarshe dai alƙalin kotun Malam Jibril Muhammad Bello ya baiwa lauyan da ke tsayawa waɗanda ake ƙara na shida, na takwas da na 13, Barista Nazir Abdulhamid, damar ya yi nasa jawabi, kuma nan take ya yi martani a kan ƙarar, inda ya ce batun wancan waƙafi da ake yi cewa Malam Albani ya yi a yayin rayuwarsa ba fa wani tabbataccen bayani a kai. Sai dai lauyan da ke tsayawa mutum 10 cikin waɗanda ake ƙara, Barista Kamaluddin Umar, nan take Ya nemi kotu da ta yi watsi da wannan martani na lauyan waɗanda ake ƙara na shida, na takwas da na 13. Shi ma dai wannan batu ya janyo kace na ce tsakanin lauyoyin, wanda daga ƙarshe dai kotu ta ɗage ci gaba da sauraron wannan ƙara har zuwa 27 ga watan Yulin wannan shekara da muke ciki. Bayan fitowa daga kotun ne kuma muka ji ta bakin lauyan da ke tsayawa masu ƙara, Barista Tukur Badamasi Dabai, ga kuma abin da yake faɗi.
Gaskiya yau ta kasance mana mun ji daɗi sosai, duk da cewa ba mu so irin argument ɗin da ya faru ba sosai. Mun ɗauka duka lauyoyi za mu yi sai kan ba sai mun kawo technicalities ba. Shi lauyan wanda ake ƙara ya kawo roƙo kala kala. Ɗaya daga cikin roƙon shi shine akwai ƙorafi PO da ya shigar yanzu. Yana faɗin akwai wani PO da can baya a cire shi a gabatar da wannan a yanzu na hurumin kotu. Muka ce ba mu da jayayya, lokaci akwai wanda ba a riga an sadar da su da wannan PO ɗin ba, sai a ɗaga a ji PO ɗin. Amma roƙon shi ne ya cire, ba mu da jayayya, roƙon shi na ba zai reply ba dan yau an ɗaga ne ko definite dole mace. Muka ce to ba mu da jayayya akan dole sai ya mai da martani a yau. Kuma PO ɗin ba ta zamanto za a saurare ta ba a yau saboda yau aka shigar da ita. Kuma ma akwai roƙo na cewa yana son cire motion ɗin shi na can baya wanda ke alaƙa da PO dan ya gabatar da wannan. Muka ce to ba mu da jayayya, amma kuma lauya ya dinga shi na jayayya. Wannan abin ya kawo court and back tsakanin shi lauya da mu gaba ɗaya. Mun san gaskiya dama haka take, to gaskiya gashi ta fara bayyana, wasu daga cikin da ake ƙara ma sun tabbatar da wannan bayani. Wannan shine gaskiya abin da ya kawo mu kotu. Ma aka ce raɗe raɗi sai a je a kunna wani bidiyo a ce wani ya waƙafi a kawai. Mu kuma abin da muka sani ƙa'idojin waƙafi a musulunci, za mu iya cewa a wannan case ba a yi shi ba, babu shi. Don haka ne muka ce duka wannan ƙara da aka yi a baya ta wani daga ɓangare ko wani abu a mai da shi maganar waƙafi. Da Allah da mu da su mu zo mu gane shin tsakani da Allah an yi waƙafin nan ko kuwa ba a yi shi ba. Idan ka ce an yi waƙafi, zo ka gabatar da waƙafi, sai kowace pronouncing akwai waƙafi, shikenan akan duka kaya ne shi, ko ce duka akan kaya ne, shikenan kowa sauran mutane su haƙura. In kuma ba akan wasu kaya ne, kaga sai ko ce okay akan wasu kaya ne. In kuma babu waƙafi da sai a ce babu waƙafi, kayan duka na gaya ne. Mu karka ji karka daɗa akan wannan muke.
Shi ma lauyan da ke tsayawa waɗanda ake ƙara na shida, na takwas da na 13, Barista Nazir Abdulhamid, ya wa filin Inda Ranka ƙarin haske kamar haka.
Abin da ya bayyana gare mu shine sauran makarayan ba a ba su ainihin wato ita wannan takardar ba da ainihin ke kalubalanta gurin wannan kotu. Idan kuma ya zanto sauran makaraya ko kuma wasu ɓangare na makaraya ba a ba su wata takarda ba, ba a da dama a ce dole sai an saurari wannan takardar, saboda wannan takardar kamar is not properly before the court, ma'ana ta shafi ainihin abin da ya shafi ainihin wato fair hearing, ma'ana a ba kowa dama. To su ba a ba su wannan damar ba, ba a ba su wannan takardar ba. Sa'annan kuma ba su zo sun ce sun janye wannan tsohuwar takardar da ya shigar da ita a 5 ga watan 1 ta wannan shekaran ba. Maganar da alƙali cewa wannan PO da yau aka sadar da mu, wadda take ɗauke da kwanan wata 26 ga watan June 2026, mu muna kan magana akan cewa a sadar da sauran makarai kafin ma ya magana akan shi. Na wanda ake kara mutum 10 yana ƙoƙari ne dole sai ya hana mu magana akan cewa kotu ba ta da daman ta yi taking wani step, ma'ana kotu ta yi wani abu ko ta saurari wani abu sai an saurari wannan PO wanda ya kawo a ƙwararren lokaci. A yau ne ya sadar da kotu, a yau ne ya sadar da masu ƙara, sa'annan a yau ne kuma ya sadar da mu ɓangaren ainihin wanda ake ƙara mutum uku, na shida da na 13 da kuma na takwas, kuma yake so yau dole sai an saurare ta, kuma takardar ta fi shafi 100. Muna neman a ba mu dama ne na lokacin da za mu dawo mu martani akai, sai yake cewa a'a, shi dole sai an tsaye da komai a kotu. Mu kuma yau an sa ni for definite reply, dole yau sai kowa ya zo ya martani. To tun da shi ya zo takarda ba sai ya martani ba, mu kuma akan wajibi ne mu martani, yasa muka yi martani. Wannan dagawar da aka yi kusan duk da amincewar sauran lauyoyi ne aka ɗaga wannan rana, kuma in Allah da a ranar za mu zo mu martani akan roƙon shi cewa a cire muna martanin da muka yi a kundin ainihin shari'ar kotu.
Sai dai ko da muka nemi jin ta bakin lauyan da ke tsayawa waɗanda ake ƙara su 10, Barista Kamaluddin Umar, ya ce ba zai ce komai ba akan wannan zama. Abin jira a gani dai shine yadda za ta kaya a ranar 27 ga wannan wata da muke.